Daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kamar kullum, yau ma shi ke ɗauke muku da sabon labarinsa mai taken 'Yar Amana, littafi na ɗaya. A sha sauraro lafiya. Doguwar hanya ce mai matuƙar faɗi wacce ta kasance miƙaƙƙiya samɓal, ta yadda za ka iya hango abin da yake nesa. Shimfiɗaɗɗiyar kwaltar da take kwance take ɗaukar ido, babu ramuka ko kwazazzabai a kanta. Shi ya ƙara wa hanyar fasali da kyan gani da yanayi. Idan ka kalli hagu da daman titin kuwa, kyawawan kantuna ne kala-kala duk inda ka gifta. Tsakiyar kwaltar kuwa motoci ne manya da ƙanana tsala-tsala, wadda da ka gansu ka san mallakar masu hannu da shuni ne da kuma masu rangwamen hali, har ma da tasi na haya da ke nan a wurin suna nan suna abin da ke gabansu. Haka dai suke ta giftawa, wata na bin wata. Daga gefen titin kaɗan kuwa mutanen da ke tafiya a ƙasa suna ta kaiwa da kawowa. Kowa na abin da ya nufa, abin da ya sa a gabansa. Ita ma tafiya take cikin sauri tamkar za ta tashi sararin samaniya saboda sauri. Hannunta riƙe yake da baƙar leda babba irin ta wadda da alama kaya ne a cikinta. Hankalinta gaba ɗaya ya yi gida kasancewar yamma ta doso, don aƙalla ƙarfe 6 ta yi na yamma. Saura 'yan mintuna kaɗan. Sai dai duk da saurin da take yi bai sa ko da nuna alamun ta tsaya don tarar mota ba, illa saurin da take zubawa da ƙafarta. Duk da cewa masu tasi na ta ɗaga mata hannu ganin cewa bata dace da tafiyar ƙasa ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba ta cikin walwala ko farin ciki. Hasali ma cikin damuwa take, tamkar za ta fashe da kuka. Sai dai kawai duk halin da take ciki bai bayyana muni a gare ta ba, wataƙila hakan ma yana ƙara nuna tsantsar kyawun da Allah ya mata ne. Domin kuwa farilla ne ga duk wanda ya kalle ta ya sake kallonta. Amma fa banda ɗan Hamza. Ta kasance ba fara ba, amma ba za ka kira ta baƙa ba, wanda hakan ya dace da yanayinta. Kusan komai madaidaici ne a tare da ita. Jikinta rufe yake da ingantacciyar sutura ta kamala da ta dace da addini da kuma yadda shari'a ya bayani yanayinta. A hankali ta saki doguwar hanyar da take bi zuwa wata 'yar siririyar kwalta. Babu mutane sosai a hanyar, hakan ya sa ta ƙara saurin tafiyarta domin yanzu ta tabbatar ba mai ganinta. Sai da ta yi tafiya kamar ta minti 10 ta taɓa wannan ta kunce wannan a hanyar da take bi. Jin ƙarar hon da ta yi a bayanta ya sa ta razana. Ta gefe, ta ratse gefe guda domin ta ba wa mai motar hanya ta wuce. Kasancewar lokacin damuna ne, ruwa na kwanciya a hanya, 'yan ramuka da ke samun wurin, musamman ma a layuka irin waɗannan, hakan ya sa bisa akasi tayar motar ta ɗan shiga ramin da ruwan ke kwance a cikinsa, wadda ya yi fallatsi kai tsaye sai ga inda kamilalliyar budurwar nan ta ratse don baiwa motar damar wucewa. Ilahirin jikinta kuwa ya ɓaci da ruwan, saura kaɗan shi ma ko baya da san kansa ba. Ta yi saurin rintsa ido cikin tsananin takaici, ta buɗe idanun nata ta bi jikinta da kallo yadda ya yi matuƙar ɓaci. Wata sabuwa kenan, ita da take tafiyar ƙafa, ga kaya a hannunta, ga shi ta gaji, ga ba ta da abin hawa mota, kuma gashi Jikinta ya ɓaci ta yadda za ta ji kunyar tafiya a haka matuƙa. Wasu ma ai sai sun yi mata kallon zararriya. Damuwarta ta ninka ta da sosai, irin wacce ita kanta ta tabbatar bata taɓa yin irinta ba. Da sauri ta ɗaga kanta ta bi motar da kallo, wacce tuni ta tsaya tak tare da dawowa da baya a hankali. Ta sake tsayawa, ƙofar motar ta buɗe a hankali. Wani matashin saurayi ne kyakkyawan gaske ya fito daga tsaleliyar motar. Kallo ɗaya za ka yi masa daga shi har motar tasa, ka san ɗan ƙwalisa ne. Ya yi saurin kau da gilas ɗin da ke idonsa tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sanda ya bi jikinta da kallo a daidai lokacin cikin fusata, bayan ta gama binsa da kallo da muryarta da ta bambanta matuƙa da ta kowa, domin daban-daban take fita. Sanyayya wadda sai ka saurara sosai za ka ji me take faɗa. Ta ce, "Haba malam, amma ka cuce ni wallahi, ka gama da ni. Kai mahaukaci ne? Ba ka gani ne ko makaho ne kai? Ji ta yadda ka ɓata ni. Duk faɗin hanyar nan sai ka biyo ta nan inda nake saboda dama kawai mugunta a ranka ka ɓata ni ko? To ka yi kuma ka ji daɗi, amma ka sani akwai Allah. Ɗan iska, macuci, azzalumin banza kawai. Allah ya ƙara dawo da ni. Kuma wallahi sai Allah ya saka ni." Saurayin nan tsayawa kawai yayi yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗan ɗauki tsawon sekonni kaɗan kafin ya gyara tsayuwarsa. Fiskarsa ba ta nuna wani alamun damuwa ba ko kaɗan. Ya sake binta da kallo tare da cewa, "Haba baiwar Allah, me yayi zafi haka? Sanin cewa na miki laifi shi yasa na dakata don baki haƙuri, amma kin kama zagina. Idan kuma ni ma na sa hannu sama na ɗau zafi, me kike zaton zai faru? Faɗa za mu yi da ke kenan? Haba 'yan mata, ki yi abin da ya kamata. Yanayinki bai dace da halinki ba." Ya saisaita muryarsa cikin rarrashi da cewa, "Don Allah ki yi haƙuri. Hanyar ce da ramuka da yawa. Su na yi ƙoƙarin kaucewa, ko kaɗan ban lura da wannan ba, ki yi haƙuri." Ya sake maimaitawa a karo na biyu. Lokaci guda kuma jikinta ya sanyi domin ta tabbatar da cewa ba yadda za ta yi. Tabbas bai cancanci baƙaƙen maganganun da ta faɗa masa ba. Da ƙyar ta iya ɗago kai ta dube shi, ta ɗan jinjina kai alamar amsa abin da ya nema. Kamar mai jin kunyar magana ta ce, "Na yi gaggawar yanke hukunci cikin fushi ba tare da na yi maka uzuri ba a raina. Raina ne ya ɓaci, shi ya sa na yi haka, amma kai ma ka yi haƙuri. Da ganinki ba ki yi kama da marasa haƙuri ba. Sai dai kowace zuciya kan ji zafi duk sanda aka munana mata. Na gode da fahimtata da kika yi." Ya taka zai wuce, idonsa ya kai ga jikinta a karo na biyu. Ba ƙaramin ɓata ta yayi ba. Hakan ya sa ya dakata tare da juyowa gare ta ya ce, "Idan babu damuwa, ki shigo mota na ƙarisar da ke gida mana." Ta yi saurin girgiza kai da cewa, "A'a, nan ne fa, ka je kawai, zan ƙarisa." Ya ɗan yi murmushi tare da cewa, "Bai dace ki tafi a haka ba. Ko da namiji ne bai dace tafi haka ba, bare ke mace. In zai fi kyau na dire ki har ƙofan gidanku yadda ba wadda zai ganki a haka." Ta sake girgiza kai da cewa, "Ka riga ka bani haƙuri kuma na haƙura. Idan na shiga motarka hakan na nufi ban haƙura ba? Haka kuma shiga motarka ba abu ne mai karɓuwa ba, ka yi haƙuri kawai." Ta kai ƙarshen magananta sanda ta juya don ta ci gaba da tafiya.
Bisa makakkiyar hanyar da take kwance. Binta kawai yayi da kallo, yayi sauri ya ce, "Hakan na nufin baki haƙura ba kenan?" Ta saurin dakatawa da tafiyar tare da juyowa ta ce, "Ba haka ba ne." To idan har kin haƙura da gaske, to ki bani dama na kyautata miki ko da sau ɗaya ne tak a rayuwa. Kamar za ta ce wani abu, amma sai ta fasa, wadda ya bashi damar takowa tare da faɗin, "Idan kuma kina zaton ni wani mugu ne, to ki cire hakan daga ranki, dan na tabbatar idanuna kawai sun isa shaida akan cewa ni ba yanka mutane nake yi ba." Dariya ta ɗan ƙwace mata sanda ta taka suka jera ta ce, "Su ɗin ma masu yanka mutanen ai ba kama gare su ba." "Eh, haka ne, amma ki yarda da ni, ba wani mugun nufi nake da shi ba." Ta gyaɗa kai da cewa, "Da ganinka in ba ka yi kama da su ba, amma ka san a matsayina na mace dole na yi taka tsantsan da mutane ko musamman ma ku maza, saboda mutum abin tsoro ne." Ta faɗi haka daidai sanda suka ƙaraso wajen motar tasa. Ya yi dariya tare da cewa, "Wasu, amma duk lalacewar maza akwai nagari, haka matan ma suke." Ya buɗe ƙofar mota ya shiga tare da buɗe mata ɗayan ƙofar ta shiga ciki ba tare da gardama ba kuwa. Shiga sai ta rufe ƙofar. Wani irin sanyin daɗi, domin yau ne ranar farko da ta aminta da shiga motar wanda bata sani ba. Shigar tata ne kuma ya ƙara tabbatar mata da ƙasaitacce ne, domin daga ciki ya ninka waje kyau matuƙa, ga sanyin AC ta ko'ina na dukanta. A hankali ya fara tuƙa motar cikin nutsuwa, tana mai yi masa nuni da hanyar gidansu. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci suna tafiya, zuwa can yana mai duban hanyar ya ce, "Gidanku na da nisa ashe haka? Amma me yasa tun da wuri baki hau tasi ba?" Ta ɗan yi yaƙe cikin muryarta mara amo ta ce, "Eh, gaskiya daga sayayya nake a AGH store. Mahaifiyata ce ta aike ni, kaga kuɗin da ta bani ta lissafa mini. Sai kuɗin kuwa suka zo suka fi haka ƙarfin kayan da ta bani da na mota. To idan na ce zan siyo mata kayan, babu na mota, idan kuwa zan cire na motan, to sai dai na rage wani kayan daga cikin sayayyar da ta ban, ni kuma ba na so na yi mata haka. Shine kawai na gwammace na yi mata sayayyar ta gaba ɗaya na koma a ƙafa." Da sauri ya dube ta na ɗan lokaci sannan ya ce, "Allahu Akbar. Kin fifita buƙatar mahaifiyarki a kan taki, kin yarda ki sha wahala ki shiga tsanani don farantawa mahaifiyarki. Allah sarki, irin ku kaɗan ne a cikin duniya. Allah ya bani irinki mai irin halinki, ko da ba duka ba." Ta ɗan yi dariya ta ce, "Wace ce ni? Ai halinka ya fi nawa nesa ba kusa ba." "Me yasa kika ce haka?" ya tambaye ta. Ta gyara zama ta ce, "Akwai hadisin da ke cewa mafi alkhairi a cikin mutane shine wadda aka ɓatawa yana da damar ɗaukan mataki, amma fa son samu ya haƙura ya fi. Amma ni da aka yi min laifi sai na kasa haƙuri, na ɗauki matakin wadda shine kuma iyakar abin da zan iya yi. Kaga kai kuma duk da na ɓata maka da munanan kalamai, sai baka ɗauki mataki ba, ka haƙura har ma ka taimake ni. Kaga kenan kana daga cikin mafi alkhairi a cikin al'umma." Ya ɗan yi murmushi kaɗan tare da cewa, "Kuma dai ashe ke sai ya dace ban sani ba." Suka yi dariya su dukansu. Tafiya kaɗan kaɗan suka iso wata ƙayatacciyar unguwa. Kallo ɗaya za ka yi wa unguwar kasan unguwar masu kuɗi ce. "Mun iso fa," ta faɗa masa. Ya bi ta da kallo tare da birki na motar ya tsaya cak. Ya dube ta. "To amma dai ya kamata na san sunanki, domin na san ba lallai mu sake haɗuwa ba." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "To, sunana Nusaiba Jamil."
Amma an fi kirana da suna 'Yar Amana. Ya ɗan yi shiru, zuwa can ya maimaita sunan 'Yar Amana. Kamar akwai wadda nake jin sunan na a wurinsa ko? Ta iya yiwuwa ma, amma sai dai wata daban ba ni ba. Ta kama ƙofar tare da buɗewa, ta juyo ta ce, "Ba zan taɓa manta abin da ka min ba. Laifi ɗaya tak. Amma ka bi hanya da yawa na fahimtar da ni, na gode sosai, Malam Usman," ya ƙarisa mata. Usman, ita ma ta faɗa tare da ɗorawa da faɗin, "Na gode sosai." Ta buɗe ƙofar ta fice, ya bi ta da kallo yana murmushi, sai dai fuskarsa ta sauya ya ga katafaren gidan da ta shiga. Ya hango wasu motoci jibga-jibga na alfarma a gidan. Cikin matuƙar mamaki kuma mai gadi ya buɗe mata gate ta wuce, abin da ke nuni da cewa 'yar gidan ne. To amma idan 'yar gidan ne, me yasa ba za a ɗauke ta a mota a kai ta ba? Irin tambayar da ya fara yi wa kansa kenan. 'Yar Amana, ya sake faɗa kafin ya taka motar sai tafi. Allah sarki, wato ya shiga kenan. Allah sa dai ba za ka kasa fita ba, ni dai addu'an da zan taya ka da shi kenan. Dan kun san shi love shegen abu ne. To, Allah dai ya sa mu dace. Hankali a hankali ta ci gaba da ratsa ƙayataccen gidan nasu. Kai tsaye cikin gidan ta durfafa, hannunta riƙe da ledar siyayyar da ta yi. "Daga ina kike?" Kalaman da suka dira a kunnenta kenan kamar daga sama. Ta yi saurin dakatawa domin ta ɗau muryar kowaye. Kai tsaye ta kai kallonta ga inda ta ji an yi mata tambayar, ta yi arba da abbanta. Ta ɗan yi saurin sakin fuskanta tare da cewa, "La abba, daga siyayya nake, momi ce ta aike ni." "Aiken ne sai yanzu? Ƙarfe 7 na dare?" Ta ɗan yi saurin cewa, "Abba, kuɗi ne suka yanke min, don kusan a ƙasan na dawo." Ya ce, "Waye wancan ya sauke ki a mota?" Ya yi nuni zuwa da ɗan yatsarsa inda ya ga motar. Ta ɗan zaro ido kaɗan tare da tambayar kanta, "Dama ka gan shi ne?" Ta ɗago kai, muryarta ta ɗan ƙara canjawa domin tana gudun kar ya fahimce ta, duk da ta san sauƙin kansa. Nan da nan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa masa, ya ƙara jefo mata tambayar. "A gidan nan babu motoci ne ko kuma babu wadda za ki iya shiga?" Kanta a ƙasa tare da ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Abba, direba ne baya nan kuma ya tafi da makullan motocin gidan duka." "Yar amana, ba zargin ki nake yi ba, amma fa ki bi a hankali kuma ki kula a duk inda kike, ba na son wani abu ya same ki, kin ji ko?" A hankali ta gyaɗa kai alamar ta ji abin da ya faɗa mata kuma za ta kiyaye. Ta taka ta wuce zuwa cikin gida, ya bi ta da kallo kawai tare da girgiza kai tamkar mai tausaya mata. "Sannu Alhaji," wani ɗan lokutun mutum mai fari ya faɗa ya wuce. "Yauwa, zo nan kai." Da sauri mutumin ya dawo tare da risinawa cikin girmamawa, "Gani Alhaji." Alhaji Jamilu ya gyara babbar rigarsa tare da cewa, "Ina ka je ɗazu ka bar aikinka, alhalin ka san a matsayin direba na ɗauke ka, kowane lokaci za a iya neman ka a aiki, saboda ka kai mini ‘ya'yana inda suke buƙata?" Direba ya ƙara risinawa yana faɗin, "Ranka ya daɗe, Hajiya ce ta aike ni." "To menene dalilin tafiya da makullan motocin gidan duka?" Ya ƙara tambaya ba tare da ya kalle shi ba. "Ita ta ce na tafi da su duka." Shiru kawai Alhaji Jamilu ya yi kamar mutum mutumi, tamkar mai tunanin wani abu. Tabbas za ta iya yin abin da ya fi haka, a cikin ransa ya faɗa. Ya juyo gare shi ya ce, "Ba zan hana ka ka je aikenta ba, amma kar ka ƙara tafiya min da makullan motocin gida. Motoci nawa ne, gida nawa ne. Saboda motoci ba naka ba ne kuma ba nata ba ne, nawa ne." Ya yi nuni da kansa. "Je ka, Ya faɗa mishi sanda ya juya tare da takawa ya nufi cikin gidan. Tun kafin ya ƙarisa cikin gidan yake jiyo sautin Hajiyar tana ta bambamin bala'i, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. A hankali ya ƙarisa hamshakin falon alfarmar yana binta da kallo. Kawai ta sa 'yar amana a gaba, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Domin a cewarta wai ta je ta zauna don kawai ta ja mata zagi. Har da sharrin wai sayayyar ma bata yo daidai ba. Allah sarki, Allah ka raba mu da mugayen mata. Ganinsa ne ya sa ta yi saurin dakatawa. Bata dakata ba, ta ci gaba da huci har da hura hanci. Bayan ta yi shiru ce, ya kika yi shiru? Ki ci gaba mana. Ya faɗi haka yana mai kallonta. Ko kuma ke da kanki kin san ba adalci kika aiwatar ba ko? Ba tare da bata damar amsawa ba ya ɗora da cewa, kin aike ta bayan kuma kin sani sarai direba bayana, kuma ke kika aike shi, kuma saboda tsabar mugunta da iya yi sai kika bata kuɗi kai da kai da sayayyar da za ta yi miki. Saboda sanin ya kamata irin nata ita ma ba ta rage miki komai a sayayyar ki ba, ta gwammace ta dawo a ƙasa. Amma duk da haka da faɗa za ki saka mata. Kin kyauta. Na gode, kin kyauta. Ya kai ƙarshen maganar tasa tare da duban idda 'yar amana take zaune ya ce, ki tashi ki wuce ɗakinki, kin ji? Allah ya miki albarka. A hankali ta miƙe tare da ɗan risinawa a gaban abban nasa ta ce, na gode abba, momi ki yi haƙuri. Tare da wucewa zuwa ɗakin da ke fuskantar su, ya juyo da dubansa ga Hajiyar da har yanzu fuskar ta ke ɗaure ta mau, ya ce, ya kamata ki riƙa kamanta adalci a duk lamuranki, a duk abin da zaki, saboda kina nuna fifiko fiye da kima. Alhaji kenan. Ta katse shi da cewa, ba ni da ikon aiken yarinyar nan kenan ko kuma na yi mata faɗa idan ta yi ba daidai ba. Ta faɗa haka tare da kakkauran murya da kau da kai. Kina da shi mana, ya ba ta amsa tare da ɗorawa. Kina da dama, amma ba ita kaɗai ba ce a gidan ko? Ina Farida take? To daga yau in kin tashi aike, ki aike su su dukansu biyu. Idan suka yo ba daidai ba, sai ki haɗa su duka ki musu faɗa. Idan kuma duka ne ya kama to ki haɗa su duka ki dake su. Amma ba ki aike ta ita kaɗai ba. Kin ji na gaya miki. Ya juya tare da barin falon zuwa ɗakinsa. Komai ta san haka zai rage mata. Zai ba ta daman tozarta, zai tozarta ta a gaban yarinya. Yana da kyau. Barin falon ta yi kai tsaye ta faɗa ɗakinsu wadda su biyu kacal a cikinsa suke. Sallama ta yi wanda ya samu amsawar isa da gadara daga farar kyakkyawar budurwar da take zaune a tsakiyar tafkeken gadon bacci mai matuƙar kyau da ban sha'awa tana karanta Nobel. ‘Yar amana ta ƙariso bakin gadon tare da zama bayan ta ce, kai Rufaida, na ɗebo gajiya da yawa wallahi. Ai na yi mamaki, na ga tun ɗazu shiru. Ta faɗa har yanzu bata ɗago kai ta dube ta ba. Ke dai bari kawai, kin yi sallah ma kuwa? ‘Yar amana ta sake tambaya. Ni kam na yi, ke ce dai makararriya. ‘Yar amana ta miƙe tare da cewa, to bari ki gani ni ma dai na tashi na ɗaura himma kada lokaci ya ƙara ja. Kai tsaye ta nufi bayi ta ɗauro alwala. Rufaida ta bi ta da kallon baya ƙasa-ƙasa. Ta ja wani dogon tsaki da cewa, banza kawai, banziya wai ita ‘yar amana. Cak ta tsaya tare da waigowa da cewa, me kika ce? Rufaida ba wani canjawa ta ba ta ce, me na ce kuwa? Ni ba abin da na faɗa.
Yar Amana ta ci gaba da kallon ta kawai na ɗan lokaci har idonta ya ciko da ƙwalla. Ta juya kawai zuwa inda ta dosa. Tunda ta zauna zaman sallar bata tashi ba sai da ta ɗau wajen awanni 2, ta haɗa har da sallar isha. Bayan ta yi nafilfilun da ta saba, sannan ta tashi ta koma kan gadon. Har yanzu dai Farida tana nan riƙe da Nobel a hannunta ta duƙufa. Gobe lakcar mu ta safe ce ko? Ya kamata ki kwanta da wuri. Yar Amana ta faɗi hakan sanda ta zauna bakin gadon. Rufaida ta ce, na sani ai, to baki sallar isha ba ma fa. Ta sake faɗa mata tana duban Rufaida ɗin. Zan yi, ta ba ta amsa a gajarce ba tare da ta kalle ta ba. Yar Amana ta mayar da zaman da ta yi zuwa kwanciya ta ce, sai yaushe to? Rufaida ta ƙara kau da kai tare da cewa, kai, aikin dawo kenan. To wai ma ina ruwanki ne? Ta ba ta amsa, babu. Ta gyara kwanciya ta juyar da kanta daga fuskar Rufaida. Ta daɗe a haka ba tare da ta yi bacci ba. Ƙwaƙwalwarta na ta tariyo mata abubuwa daban-daban da suka faru da ita yau har dai bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari kamar kullum, misalin ƙarfe 8 na safe, zaune suke su uku bisa kujeru sun zagaye makeken tebur ɗin da ke ɗauke da abinci kala-kala wadda ya daidai da irin breakfast ɗinsu. Kujera ɗaya ce tak wadda babu kowa a kanta, wato wacce abban suke zama. Sai dai yau su uku ne suke yin break ɗin ba tare da shi ba. Shiru ne kawai ke gudana a wurin, babu wadda ke cewa kowa komai. Zuwa can ‘yar Amana ta ɗago kai kamar ta tuno wani abu ta ce, wai momi, yau Abba lafiya na ga bai fito ba har yanzu? Momi kamar ba za ta ce komai ba, zuwa can ta ce, lafiyarsa ƙalau, kawai bai yi niyyar fitowa ba ne. Ta faɗi haka tare da kau da kai. Bari na gama na je na duba shi. Yar Amana ta faɗi haka. Farida ta ɗago kai tare da cewa, ok, baki yarda da abin da ta faɗa miki ba kenan ko? Ni dai ban ce haka ba, shi kenan, ko yana da lafiya ba zan je na gaida shi ba kenan? Mahaifina ne fa. Farida ta kalle ta ta ɗauke kai tare da cewa, mahaifinmu dai ko? Ba ke kaɗai ba malama. Yar Amana ta bi ta da kallo kawai ta kawai da kai tare da cin gaba da abin da ke gabanta. Jin kaɗan suka kammala su biyu suka miƙe suka doshi ɗakinsu tare da fara shirye-shiryen tafiya makaranta don ɗaukar lakcar su ta yau. Tare suka fito zuwa falon kowannensu cikin shiga irin tata kuma irin wacce ta saba yi. Hajiyar ce kawai zaune a falo. Yar Amana ta dubi Farida ta ce, ina zuwa, bari na shiga na gaida Abba sai mu tafi. Farida ta dube ta tare da duban agogon wayar da ke hannunta ta ce, kin gani sai ba, gara fa ki zo mu tafi, mun kusa makara kin sani fa. Ba tare da ta saurare ta ba ta faɗa ɗakin abban nasu. Farida ta harare ta tare da doka tsaki ta koma kan kujerar ta zauna ta ce, ni ban taɓa ganin banziyar yarinya irin wannan ba, wai ita ‘yar Amana. Ta ƙara jin dogon tsaki. Me na tsakin to? Hajiya da ke zaune a falo take tambaya. Kawai haushinta nake ji wallahi momi, saboda munafurcin yarinyar. Farida ta faɗi haka. Ba ‘yar uwarki ba ce kike ce mata munafuka? Haka dai kawai ake cewa wai ‘yar uwata. Amma wallahi Allah momi, ni ina kokonto akan cewa anya kuwa ke kika haifi Nusaiba? Ki dubi fatar mu ma fa ni da ke farare sol, amma fa ita baƙi ƙirin da ita. Amma ubanku ai ba ai ubanku ma baƙi ne na gani ko? Momi ta tambaye ta. Tambayar da Farida ta kasa amsawa kenan ta shiga tunani. Momi ta miƙe ta bar falon. ‘Yar Amana kai tsaye Ta wuce ga inda abbanta ke zaune bisa darduma. Bayan ta yi sallama ta zauna gefensa nesa kaɗan, ya ɗago kai a hankali tare da cewa, "'Yar amana." "Na'am Abba, ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ya amsa. Shiru ya gudana na ɗan lokaci a tsakaninsu. Zuwa can ya katse shirun da cewa, "'Yar amana, akwai wani abu ne?" "Abba, akwai," ta amsa, wadda ya sa shi gyara zama da cewa, "Faɗi mana 'yar amana, menene buƙatar ki? Ki tambayar ki." "Abba, tambayar nan ce dai da na saba yi maka a kowane lokaci, wacce baka gamsar da ni amsar ta ba. Don Allah Abba, ka faɗa mini wace ce ni? Me alaƙata da wannan gida da nake ciki? Shin kai mahaifina ne? Kuma Momi mahaifiyata ce? Domin zuciyata ta kasa yarda da cewa ni 'yar gidan nan ce. Tabbas ni dai jikina na bani akwai wani ɓoyayyen al'amari game da ni." Ya yi saurin girgiza kai tare da cewa, "Wa ya gaya miki? Na daɗe da faɗa miki cewa ki cire wannan tunanin a ranki. Ke ‘'yata ce kuma ‘'yar gidan nan gaba ɗaya, babu wani labari idan ba wannan ba. ‘Yar amana, ki nutsu." "Amma me yasa Momi da Farida suke mini haka, Daddy?" "Abba, ka faɗa min, Momi ba ita ba ce mahaifiyata? In haka ne, to wace ce mahaifiyata, kuma ina take, a ina zan ganta? Abba, ka taimake ni ka faɗa min don Allah, ko da labarin ba zai min daɗi ba. Ni dai na fi buƙata na fita daga ruɗani." Ya ɗan bita da kallo tare da ƙaƙalo murmushi ya ce, "'Yar amana kenan. Ba haka ba ne, tana ƙaunar ki saboda ba ta da kamar ki, ke ma kuma haka, ba ki da wata mahaifiya idan ba ita ba. Sai dai wataƙila idan ni ina nuna miki kaso 90, ina nuna miki ƙauna kaso 100%, ita kuwa sai ta nuna miki kaso 90% don kar a shagwaɓa ki da yawa. Ya kai ƙarshen maganar nasa ne wadda shi kansa ya san maganar ba haka take ba. To, ta ɗago kai tare da cewa, "To Abba, me yasa kake ce min ‘yar amana? Idan har kai ne ka haife ni, menene dalilin wannan suna?" Ya ɗan yi shiru domin jin tambayar nata da ya yi kamar daga sama tambayar ta zo mishi. Ya ƙaƙalo murmushi a karo na biyu tare da cewa, "'Yar amana, dukkan ɗa ko ‘ya ai amanar Allah ce a wurin iyaye. Don na faɗa miki haka, ba na jin akwai wani abu daban a ƙasa." Duk amsoshin da ya bata shi kansa ba shi da tabbacinsu. Kuma ya tabbatar ba gamsassu ba ne. Ta miƙe tare da cewa, "Abba, za mu tafi makaranta, sai mun dawo." Jikinta a sanyaye, a kasale, a gajiye, wadda shi kansa ya fahimci haka. "To, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Komai dai lafiya, ba wata matsala ko?" Ta girgiza kai kawai alamar babu. Ta wuto zuwa waje. Farida ba ta falon, abin da ke nuni da tuni ta ƙosa ta yi waje kenan. Jakarta kawai ta zara ta yi waje, kai tsaye zuwa harabar gidan ta fito. Tuni kuwa direba ya saita motar ta fuskanci waje, ita kawai suke jira. Da sauri ta buɗe ta shiga motar, ta mayar ta rufe tare da cewa, "I'm sorry na fatsai da kuko, ku yi haƙuri, mu tafi." Ta faɗi haka tare da duban direban. A hankali ya taka motar suka fice. Farida na ta hararta da gefen ido. Ta yi kicin kicin ta haɗa rai tamkar ba ta taɓa dariya ba a duniya. Direban da 'yar amana ne kawai suke ɗan hira jifa-jifa. Ba kuma yanzu kawai ba, kusan kowane lokaci 'yar amana ce kawai ke iya sakin fuska da kuma yin hira da ma'aikatan gidan, saɓanin ita Farida da kowane lokaci fuskarta A ɗaure take, ba wai ga 'yan aikin gidan nasu kawai ba, kowa ma haka take. Hakan ya ja mata baƙin jini a wajen al'umma. 'Yar amana ce 'yar gaban goshi a wajen kowa saboda kyawawan halayenta da iya zama da kowa. Tana da farin jini a wajen jama'a, tana da iya mu'amala da jama'a. Musamman a makarantarsu, sunanta ya zagaye ko'ina. Duk inda ka yi, 'yar amana, 'yar amana kawai ake faɗa, wadda hakan ke nuna lallai tana da abin da ya kamata. Wadda hakan kuma shi yake ƙara ƙona ran Farida a koyaushe. Anya ko babu wani abu a ƙasa? Wadda ni dai na san akwai wani abu a ƙasa. To, barkan ku dai da sauraro, mu je zuwa don jin me ke faruwa a cikin wannan littafi. To, wannan kenan. Farida takan yi takaici a duk lokacin da wani abin farin ciki da zai samu 'yar amana ya zo. Haka kuma takan yi farin ciki akan duk wata ƙaddara ko masifa da ta afka mata. Ko kaɗan a zuciyarta ba ta taɓa yarda da cewa 'yan uwan juna suke ba. Hakan ya sa ba ta kallonta a matsayin 'yar uwanta. Gefe guda kuma fifikon son da mahaifinsu ke nuna wa Nusaiba 'yar amana, shi yake ƙara rura wutar ƙiyayya mafi girma a zuciyar Farida, domin tana ganin kamar ita kaɗai ya ware baya ƙaunarta. Ba ma shi kawai ba, a ganinta duk sauran mutane ma sun fi ƙaunar Nusaiba a kanta. Idan ka cire mominsu, to duk inda suka kai sunan 'yar amana ake kira, saboda kowa da ita yake son ya yi mu'amala. Hatta a makarantarsu sunan 'yar amana ya zagaye ko'ina ciki da waje, ɗalibai da malamai, maza da mata, yara da manya. Wannan dalilin hakan na da matuƙar yawan gaske. Ƙololuwar ƙoƙari da fahimta, iya mu'amala da girmama mutane, sanin darajar ɗan adam da kimar ɗan adam, gami da rashin girman kai, saɓanin Farida da bata ɗauki ko 20% na kyawawan halayen Nusaiba ba. Ga tsantsagoran girman kai da gadara, wadda hakan shi ya ƙara sa wa jama'a ba sa sha'awar mu'amala da ita. Sai dai ko kaɗan hankalinta bai taɓa kawowa cewar halayenta ne abin gudu ba. A rashin hankalinta wai mutane na ƙinta ne saboda Nusaiba ita ce kawai wacce suke so, ‘yar amana kenan. Haka muddin suna tare, to fa ita ce haskenta ba zai taɓa bayyana ba. Babban burinta kuma abin da take so shine fallasuwar wani sirri da zai tabbatar mata da cewa Nusaiba ba 'yar gidansu ba ce. Hasashenta kenan a kullum. Don me Abba zai rinƙa kiranta da suna 'yar amana? 'Yar riƙo fa kenan. To idan 'yar riƙo ne, wa ya bashi riƙo? Wa ya bashi amananta? To fa. Lallai kuwa. Farida kan duk sanda ta yi irin wannan tunanin, takan ji wani irin sauyi. Kamar kullum sai bayan azahar suka dawo. A hankali motar tasu mai samfurin kyau da ƙawatuwa ta karyo kwanar hamshakiyar unguwar tasu. Mai kyau da tsari da ƙayataccen zubi. Kallo ɗaya za ka yi wa motar ka san 'ya'yan gata ne a cikinta. Rufe take ruf da baƙin gilashi, ta yadda ba za ka iya ganin wadda yake ciki ba. A hankali ta tsaya ta yi hon ɗaya, tafkeken gate ɗin gidan ya fara buɗewa. Jin kaɗan motar ta zarce zuwa cikin harabar gidan, a tsakiyar sauran tsala-tsalan motocin da suke ciki na alfarma. A tare ƙofofin motocin suka buɗe, ta fito ta ɓangaren hagu, yayin da Nusaiba 'yar amana ta fito ta ɓangaren dama. Kallo ɗaya za ka yi musu dukansu ka san akwai gajiya matuƙa a tare da su. A tare suka kutsa suka wuce zuwa cikin gida, sai dai ba wata hira da ke gudana tsakanin su su biyu. Ko da zuwa Suka wuce. Zaune suka tarar da mominsu a falon. Jin motsinsu ya sa ta ɗago kai tare da dubansu ta ce, "A'a, Farida, kun dawo?" "Mom, mun dawo wallahi," ‘'yar amana ta amsa cikin ƙayatacciyar muryarta. Tarab Farida ta ce, "Ke aka tambaya?" Tana mai dubanta. "Munafurcin banza kawai da kika saba yi ko?" Ta ƙarisa zancenta tare da ƙarisawa kujerar da momi ke zaune. Ta zauna cikin shagwaɓa ta ce, "Mun dawo, momi." Ba tare da momin ta kula da Nusaiba da ke tsaye ba, domin ta saba nuna tsantsar rashin kulawa a gare ta da kuma nuna mafificiyan fifikon soyayya ga 'yar gaban goshinta, kamar yadda take kiranta da suna Farida kenan. Ta jawo hannun Farida tare da cewa, "To taso mu je daga ciki, sannu da dawowa, 'yar gaban goshina." "Kai, amma fa na kwaso gajiya da yawa, momi, sai ka ce an yi min duka, wallahi haka nake ji," ta sake faɗa. Momi ta bi ta da kallo irin na tausayawa ta ce, "Asha, asha, amma aikin dawo gida yanzu lokacin hutun ki ya fara, sai irin wadda kika zaɓa zaki, ko na goya ki ne in babu damuwa?" Farida ta yi saurin ɗago kai tare da cewar, "Kai, haba momi, duk girma na ɗin nan zaki goye ni?" Dukkansu suka yi dariya a tare. Nusaiba da take tsaye a hankali ta taka tare da wucewa zuwa ɗakinsu. Tana shiga ta mayar da ƙofa ta rufe daidai lokacin da zuciyarta ta kama ta farfasa. A haka zan tabbata? A haka zan ƙare rayuwana har abada? Ban san daɗin uwa ba kenan? Wace ce ni? Menene dalilin sunan 'yar amana? Ba ta ƙaunata, ba ta nuna kulawa a gare ni. Anya kuwa momi da nake kira mahaifiyata ita ɗin ce da gaske uwata? Ita ce mahaifiyata? Ita ta haife ni? Ta bi jikin ƙofar tare da ɗaga kanta sama, wadda ya baiwa hawayen idonta damar gangarowa zuwa kumatunta. Jin kaɗan ta ɗago kai ta goge su tare da ƙarisawa cikin ɗakin, saboda bata fiye barin damuwa a zuciyarta ta yi tasiri na tsawon lokaci ba. Ta ajiye jakar da ke hannunta a gefen makekin gadon, ta zarce tare da ɗauro alwala tare da jawo darduma ta da sallah. ‘Yar amana kuma baiwar Allah ta gaske. Ba wai nutsuwar sallar ta kaɗai ne abin sha'awa ba, har ta sallanta ta abin sha'awa ne. Gama sallan ta ke da wuya ta jawo Alƙur'ani mai girma ta fara karantawa ƙasa-ƙasa, kuma ana jiyo sautin daddaɗa zazzaƙar muryarta, har sai da aka kira sallar la'asar ta miƙe ta kawo sallar la'asar, ta yi addu'o'in da ta saba, ta miƙe tare da cire kaya ƙaton hijabin da ta saka, ta yi waje zuwa falon gidan. Zaune a ƙayataccen falon na alfarma su biyu suke zaune, Farida ce da wata ƙawarta mai suna Hadiza, wacce ta zo ba da daɗewa ba. Ƙwararriyar magulmaciya ce ta gaske, hakan ya sa tun da suka fara hirar munafurcin Nusaiba da zunɗanta kaɗai suke yi. Sukan yi dariya har da tafawa idan ta kama su yi wani abin da ya fi haka ma sukan yi. Jin motsin tasowarta da tahowarta ya sa suka ɗan dakata da maganar da suke, wadda hakan ya sa suka dakata da maganar da suke yi. Farida ta rankwafo da kanta cikin raɗa da gulma ta ce, "Kun yi sallah kuwa? Bari ki ji abin da munafukar za ta faɗa kenan." A hankali ta fito daga ɗakin, ta saki fara'arta da ta saba yi a duk sanda ta ga wani baƙo, ta ce, "A, Hadiza ce yau a gidan namu, sannu da zuwa, yauwa," ta faɗa tana mai taɓe baki. Har ta wuce ga inda ta nufa sai kuma ta dakata tare da jewa ta ce, "A, lokacin sallah fa yayi tun ɗazu." Farida ta kasa kunne tare da cewa, Me kika ce? Ke muryarki ba wani ƙarfi gare ta ba, kuma ki rinƙa magana ciki-ciki na muƙo-muƙo na munafurci. Cewa fa nai lokacin sallah yayi, anya kun yi sallah kuwa? Farida da Hadiza suka ƙyalƙyale da dariya har da tafawa. Ba na gaya miki ba? Ta faɗa tana duban ƙawar tata, ta juyo ga Nusaiba ta ce, to sallau, sarkin sallah ta sallah kenan, sarauniyar ibada. To mun ji kuma mun gode. Farida ta faɗa har yanzu dariyar suke yi. Nusaiba ta bi su da kallo kawai, ta yi ƙoƙarin danne takaicin da ya mamaye zuciyarta ba tare da ya fito fili ba, don kada su gane su samu yadda suke so. Ta zarce zuwa kicin domin dama can ta nufa. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci a tsaye tana tunani da nazarin abin da ya faru, sai dai duk nisa da zurfi da tunanin nata da ta yi, ta kasa tuno ko kuwa gano dalilin da ya sa Farida ta take wulaƙanta ta. To, ta sake tattara tunanin ta watsar a karo na biyu tare da tinkarar abin da ta zo yi. Abinci ta zuba a filet daidai da buƙatarta, ta juya ta fice ɗauke da farantin ba tare da ta sake duban inda suke ba ta wuce ɗaki. Misalin ƙarfe 7 da 'yan mintuna na dare bayan sallar magariba ba jimawa ba kenan. Zaune a ƙayataccen falon alfarmar su uku ne rak, kowanne daga cikinsu mazauninsa daban, babu kuma mai yi ma wani magana sai ma harkar gabansu da kowa ke yi. Mominsu idonta na kan akwatin talabishin da ke manne a jikin bango, gaba ɗaya hankalinta ya tafi ga abin da take kallo a ciki. Farida kuwa zaune take bisa kujera ta yi zaman isa da gadara, idonta na kan ɗan gajeren nobel ɗin da ke hannunta tana karantawa. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana matuƙar jin daɗin wannan labarin da take ciki. Sai kuma Nusaiba da ke can gefe ɗaya zaune ba komai take yi ba kuma ba komai a hannunta kuma ba abin da za ta mayar da hankalinta gare shi. Zuwa can ta ɗago kai tare da cewa, Farida, ta kira sunanta don jawo hankalinta. Ba tare da Farida ta ɗago kai ba ta ce, Nusaiba, kin lura kuwa yau Abba ya wuce lokacin dawowarsa? Mominsu da ke can zaune ta juyo tare da faɗin, ko kina tunanin ya ɓata ne mu tashi mu fita cigiyarsa? Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, a'a momi, ba haka nake nufi ba. To zai dawo mana, sau nawa yana wuce irin wannan lokacin haka. Momi ta faɗi haka tare da mayar da kanta ga abin da take kallo. Farida ta yatsuna fuska tare da cewa, tsabagen kallon zancen tsiya ne kawai da kuma munafici ya sa ta yi wannan tambayar. Sallamar da aka yi, direban gidan ya shigo tare da risinawa ga Momi wacce a daidai lokacin ne ka tafi ga aikin nan da na yi maka, dare fa yana yi. To Hajiya, ya amsa tare da zartowa inda take miƙo mata dukkanin makullan hannunsa. Na bi shi da kallo kawai tare da cewa, na yi mai da waɗannan? Alhaji ne ya ce duk sanda zan fita na bar gida na ba da makullan motocin gidan nan ki ajiye har sai na dawo. Momi da Farida suka yi saurin duban juna cikin mamaki. Shi ne ya faɗi hakan? Da kansa ya faɗa maka? Momi ta tambaya tana dubansa. Ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa shi ya faɗa min haka. Ta gyaɗa kai cikin takaici tare da cewa lallai abin nasa babba ne. Wuce aikin naka. Bari ma aiken ma an fasa. Da sauri ya juya don da alama abin da yake so kenan. Har yanzu idonsu na kan Nusaiba tamkar wacce ta yi musu wani babban laifi.
Momi ta sake gyaɗa kai ta ce, "To sai ki shirya, don ina jin nan gaba abin da za mu ci ma sai kin ba da izini za a ba mu a gidan nan." Ga dukkan alamu hakan na dab da faruwa, Farida ne ta ƙara wa zancen ƙarfi da haka. Nusaiba bin su kawai ta yi da kallo ba tare da ta ce komai ba. Jin kaɗan abban nasu ya dawo da sallamarsa ya shigo, dukkansu suka amsa tare da ya masa barka da dawowa. Sai yanzu ne Nusaiba ta samu nutsuwa da ƙarfin gwiwa, hankalinta ya kwanta sosai domin gatan nata ya dawo mai share mata hawaye. Sun ɗan taɓa hira da shi kaɗan, zuwa jimawa ya miƙe tare da jawo jakarsa ya miƙe zai nufi ɗakinsa. Har ya taka sai kuma ya dakata tare da duban Nusaibarsa ya ce, "'Yar amana, lafiya ko dai da wani abu ne?" Wannan kallon da dalili. Abba, dama wani littafi ne nake son siyowa don yin nazarinsa. Akwai amfanin da zai yi min matuƙa, shine kawai dai nake da buƙata. Shine dama buƙatar naki kaɗai kike ta wannan noƙe-noƙen? A hankali ya zira hannu cikin aljihun rigarsa tare da zaro kuɗi masu yawa ba tare da mu dai mun san nawa ya bata ba. Yana duba ya miƙa mata. Cikin ladabi ta amsa tare da cewa, "Ka Abba, wannan sun yi yawa. Ki siya sauran kuma ki wani amfanin da zaki da su." Ko da Farida ta ƙyallo ido sai ko ta saurin cewa, "Abba, ni fa, ni ma fa ina da buƙatar kuɗin nan." Kawaici kawai yayi, amma sai na ji yayi shiru. Ya juyo gare ta ya ce, "Ba ni da kuɗin baki domin ki siyo Nobel na banza mara amfani ki riƙa amfani da shi. Ki bari sai kin buƙaci wani abu mai amfani. Ke a Nobel ɗin ma baki karanta mai amfanin da zai amfane ki, baki buƙatar su, baki amfani da abin da ya kamata. Domin na tabbata marubuta labarai ba labaran banza suke rubutawa ba, ba su rubuta abin da bai kamata ba. Haka zalika ba su rubuta abin da zai lalata tarbiyya. To ke ranka ta kaf tarbiyyar ki ce kike lalatawa, kuma ba marubuta Nobel ne suke wannan aiki ba. Baki da tarbiyya, baki daraja iyayenki. Karatun wannan littafi har ya fi wani abu na iyayenki ko wani aiki ko wani abu daban, ya fi su muhimmanci. To don haka ba zan iya ba. Idan kin samu wani buƙata mai amfani mai muhimmanci sosai, ki zo ki amshi kuɗi." Ya ja jikarsa tare da wucewa zuwa ɗakin nasa. Farida ta bi shi da kallo kawai kamar ta fashe da kuka don takaici. Ta saki Nobel ɗin da ke hannunta ya faɗi ƙasa ta ce, "Kin gani ko momi?" Kafin ta yi magana Nusaiba ta ce, "Kar ki damu sista, bari sai mu raba wannan kuɗin ɗin don ni sun min yawa, ba abin da zan yi." Farida ta dube ta tare da doka wani dogon tsaki ta miƙe ta bar falon saboda baƙin ciki. Ta bar su su biyu jal a falon, irin abubuwan da ke kaiwa da komowa a cikin gidan kenan. Na labarta muku, don haka mu je zuwa. Ta yadda za ka rasa gane kan abin ko kuma bakin zaren da ke wuyar ganowa. Uwa ta ɗau ɓangare ɗaya, soyayyarta ta fi karkata a nan, sannan shi ma uba ya ɗauki nashi ɓangaren. Tambayar a nan ita ce, menene matsalan? Meye dalilin wanzuwar hakan? Menene ya sa hakan yake faruwa? Raba yaran suka yi? Kai, dole idan aka koma can ƙasan tarihin za a iya tono sirrin abin. To bari mu gani. Bayan kwana 3, motar su ƙirar Toyota Highlander ce bisa kwalta ke sharara uban gudu bayan dawowarsu daga makaranta kamar yadda suka saba. Misalin ƙarfe 1:40 na rana sanda motoci ke ta kaiwa da kawowa. ‘Yar amana da ke zaune ta dubi direban Ta ce, "Please, mu bi ta SDK Bookshop, zan sayi wasu textbook. Daga can sai mu wuce ko?" Taraf Farida ta girgiza kai ta ce, "Ba zai yiwu ba, ki tsai da mu, ki bari a kai ni gida, idan ya so sai ki dawo ki shekara a nan. Kai mu gida kai tsaye." To a tsaya na sauka mana, na dawo a motar haya, ina ga zai fi min. Dan dole ne sai na sayi littattafan nan yau, Nusaiba ta faɗa. Na sauke ki, ki rufa mini asiri mana, cewar direba. Ki yi haƙuri Farida, gaskiya dole mu tsaya a inda 'yar amana ke so. Haka kuwa idan aka yi shi ne daidai. Haka aka tsaya a katafaren shagon suka tsaya, ta fita ta tsallaka ta shiga, ta ɗau tsawon lokaci a ciki kafin ta fito ɗauke da leda mai ɗauke da littattafan da ta siyo. Daidai lokacin bisa kuskure wadda ya shigo hannun nasa ya bugi ledar ta faɗi ƙasa, littattafan suka watse. Ta yi saurin ɗago kai suka haɗa ido, ta bi shi da kallo don tabbas ta gane shi. Karo na biyu kenan da abubuwa masu kama da juna suka faru tsakaninta da shi. Ba za ta taɓa manta fuskarsa ba, bare kuma sunansa da ya faɗa mata da kansa. To waye wannan? Sabahul khairi. To, shikenan. Bari dai na gani ko zan iya ci gaba daga nan ɗin don jin me ke faruwa. Bare kuma sunansa da ya faɗa mata da kansa, wato Usman, shi ma da kallon ya bi ta domin ya gane ta a tare da wani a cikinsu ya ce, ba tare da wani a cikinsu ya ce komai ba kai. A hankali kuma ya yi ƙasa ga inda littattafan suka watse, ya tattaro su tare da mayar da su cikin ledar, ya miƙe tsaye da kyakkyawar fuskarsa ya saki murmushi tare da cewa, maimakon mu haɗu mu gaisa kai tsaye, amma sai da ɗan ƙaramin tsautsayi ya sake giftawa. Wayyo Allah. Koma dai me, to yanzu dai ki haƙuri da ɓata miki da na yi a karo na biyu. Ya miƙa mata ledar, ta girgiza kai tare da faɗin, kar ka damu, ba laifinka ba ne, laifina ne da na sa kai ban yi hon ba. Ya yi dariya da faɗin, ke da ba abin hawa ba, to wani irin hon kuma zaki? Tsautsayi ne dai kawai, dole sai ya afku. Ta taka tare da wucewa da faɗin cewa, tsautsayi? Kai duk inda kake tsautsayi, rakiya yake maka ne wai? Suka jero ya ce, ba haka ba ne, tsautsayin kamar tsuntsu ne da kan gifta lokaci zuwa lokaci, ba lallai ka san daga inda yake ba. Abin tambayar kawai, me yasa duk haɗuwar mu sai wani abu ya faru? Ni ma ban sani ba, ta bashi amsa ba tare da ta dube shi ba. Da sauri ya ce, to ni na sani ai. Ta dube shi kawai ta ɗan yi murmushi ta ce, to me? Ba yanzu ba, ke ma a hankali zaki gane dalilin da kanki, ya faɗa mata haka a gajarce. A hankali, ban san ka ba fa, baka san ni ba, kaddara ce kawai ta haɗa mu na wani lokaci, na ga kuma ba lallai mu sake haɗuwa ba. Usman ya girgiza kai tare da cewa, ta iya yiwuwa kaddaran ta sake haɗa mu rannan kuma kamar yadda ta haɗa mu yau, ita ce kuma za ta sake haɗa mu wata ran. Wai ya haka, na zo fita ka zo shigowa? Ya kuma make ta. Tafiya tare? Sai ba ta yi saurin tambaya. Usman ya ce, laifi na yi miki, mai laifi kuma shi ya cancanta da bibiya a ko'ina. In dai don wannan ne ka koma kawai, baka da matsala, ta faɗa cikin sanyayyar muryarta. Ya girgiza ya tare da cewa, ba zan koma ba. Kamar za ta yi dariya ta ce, to me yasa? Ya juyo gare ta sosai ya ce, saboda ba ki ce kin yafe min ba. To na yafe maka, Allah ya yafe mana, ta faɗa tun kafin ya ƙarisa maganar tasa.
Ya dakata da tafiya tare da cewa, "To godiya nake, ke kuma ki kula wajen tsallaka titi, saboda bigewar mota kan ja mutuwa ko jikkata mafi muni. Yakan ja matsalar ƙwaƙwalwa, yakan ja a daina gane wadda ake gani lokaci, bare kuma ni da aka gani sau biyu rak." Dariya kawai ta yi, ta juya ta zarce ga inda motarsu take. Shi kuwa tsayawa ya yi tare da binta da kallo yana dariya shi ma, har sai da ta tsallaka ta hau motarsu sannan ya tafi. "'Yar amana." Ya dafe ƙirji ya faɗi haka cike da so da sha'awa da jin daɗin sunan. Allah sarki soyayya. Ya juya zuwa inda ya nufa tun da farko. Farida na zaune cikin mota, ta yi ta kicin kicin kamar za ta fashe da kuka don tsabar takaici. Ba kuma don tana da wani kyakkyawan ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ga sallamar 'yar amana ta shigo motar, ta mayar da ƙofa ta rufe. "Don Allah ku yi haƙuri, na daɗe ko?" Direban ya dariya ce, "Girmanki ne ai haka 'yar amana, ko kwana zaki ai dole mu zauna jiranki." Farida ta ji kamar an watsa mata ruwan zafi. Wannan maganar ta tabbatar don ita ya yi hakan, don ya sa ta ranta ya ɓaci. Ta kwana a nan muna jiranta ƙarya ne. Haba malam, don kai bawanta ne, ni ƙarya ne a min wannan rainin wayo. Direban ba tare da ya damu ba ya ce, "Na san 'yar amana ba za ta kai haka ba saboda baiwar Allah ce. Ta san mutunci, daraja, girma da kuma karrama ɗan adam." Cikin tsawa Farida ta ce, "Ni kuma ban sani ba ko dan uwarka?" Ta faɗi hakan cikin ƙaraji tamkar za ta rushe da kuka ko ta rufe shi da duka. ‘Yar amana ta ɗan taɓa ta da cewa, "A'a, a'a, dan Allah ki bari Farida. Abin da kika yi san bai kamata da ke ba, bai dace da ke ba, saboda zagi cin zarafi ne mafi muni a cikin zagi a cikin al'umma. Kai kuma dan Allah ka yi haƙuri kuma ka bata haƙuri, kaji?" Ta faɗa tana mai dubansa. "Allah ya bata haƙuri," ya faɗi haka tare da ya ba tare da ya dube ta ba, ya bi kwaltar kawai da suke kai da kallo. Yayin da Farida ta ci gaba da zazzaga bala'i har suka iso gida. Kasancewar momi ba ta nan, ta fita unguwa, gashi kuma 'yan aiki ba sa nan don an ba su hutu na kwana 2. Ta nufi hakan ya sa su biyu ne kacal a cikin gidan. Hakan na daga cikin babban dalilin da ya sa gidan ya yi tsit. Gidan tamkar ba kowa a cikinsa, kasancewar ba 'yan uwa ne da ke hira ko tattaunawa wani abu ba. Hasali ma tun da suka dawo Farida banda karatun Nobel ba abin da take yi. Can yamma misalin ƙarfe 5 Farida na kishingiɗe bisa kan makekin gadonsu irin na alfarma. Tana riƙe da littafi da hannun hagu, ko ƙiftawa ba ta yi bare kuma ta kau da kai. Hakan ya sa ko kaɗan bata ji abin da Nusaiba da ke tsaye a kanta take faɗa ba har sai da ta taɓa ta. Ta ɗago kai ta dube ta da sauri. "Me kuma na damuna?" ta tambaya. Nusaiba ta ce, "Na ce don Allah ɗan tashi mu gyara ɗakin da gadon, kin ga babu 'yan aiki bare kuma su gyara mana ko?" Farida ta kau da kai tare da cewa, "Ke fa wallahi kin fiye ƙaƙale-ƙaƙalen tsiya da takurawa mutane." Za ta ce wani abu, ta ziro ƙafafunta ƙasa tare da miƙewa ta bar ɗakin gaba ɗaya. Nusaiba ta bi ta da kallo tare da yin murmushi ta ce, "Sista na kenan." Ta mayar da kanta ga abin da take, ta share ɗakin, ta gyara gadon, ta goge ko ina na ɗakin sai da ta tabbatar komai ya yi sannan ta fito daga ɗakin ta dawo falo ta ci gaba da goge-goge a nan ma. Jin kaɗan ta kirawo Ta tako zuwa inda Farida take zaune ta ce, "Na ce ba zan ɗan gyara kujerar nan da kike kai, kin ga ta yi datti da yawa." Farida ta ɗan rintse ido tare da cewa, "Bala'i, wai ke duk inda na yi sai kin yi wani bina ne kin tashe ni?" Sai bata ce, "Canjin kujera ne fa kawai za ki ɗan yi, ki koma wancan falon ma zan bar miki na koma ɗaki, sai ki ƙara biyo ni can ai." Farida ta faɗi haka tana bala'i. Na sai ba ta bi ta da kallo har ta shige ɗaki, ta yi dariya kawai tare da girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ki, my sister." Sallamar da aka yi ce ta dawo da hankalinta ta amsa tare da cewa, "Sannu da dawowa, mommy." Ba wani kallon arziki ta yi mata ba ta ce, "Yauwa." Sai ba ta miƙa hannu don karɓar jakar hannunta, amma sai ta janye tare da cewa, "Me ruwanki da jakata? Ko kin aike ni ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, gani dai na ai ba aibu ba ne a ciki a matsayina na ‘yarki dan na karɓi abu a hannunki." Cikin zaro ido momi ta ce, "Daidai akwai." Bata ƙarisa ba Nusaiba ta fito da kallo a hankali, hawaye suka taru a cikin fararen idanunta, a sannu kuma suka fara gangarowa bisa kumatunta. Anya kai a bincika dai, gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Shi ya sa ya yi wani ƙababa da shi. Gaskiya ko ni bin Hamza na san akwai wani abu a cikin, akwai abu a ƙasa. A hankali a hankali hawayen suka ci gaba da gangarowa ba ƙaƙƙautawa. ‘Yar ƙaramar lallausar tsintsiyar da ke hannunta ta suɓuce zuwa ƙasa ba tare da ta iya cewa komai ba har zuwa sanda momi ta zauna. Kamar ta juya ta ci gaba da abin da take, sai kuma hakan ya gagara saboda takaicin da take jin kaɗan. Ta tako a hankali zuwa inda momi ke zaune. Ta zauna a ƙasa tare da tankwasa da ƙafafunta, ta goge hawayen idanunta duk da cewa ba su daina zuba ba. Ta ɗago kai a hankali cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Momi, tun ina yarinya ƙarama wacce bata san wace ce ita ba, na buɗe ido na ganki a matsayin mahaifiyata. Ba ni da wata idan ba ke ba. Momi, a sani na babu wata uwa da bata son ɗanta. Uwa ce wacce tafi kowa son jin daɗin ‘ya'yanta, kuma uwa ce kan yi duk wani abu mai wuya ko mai daɗi don ganin farin cikin ‘ya'yanta. Ita ke share musu hawaye, ita ke ɗawainiya da su, ita take faɗi tashi da su, ita take shiga kowane irin yanayi hali a kan ‘ya'yanta idan sun yi kuka da kuma rarrashinsu. Aikin uwa ya fi gaban kwatance ko misali ko kuma lissafi. Sai gashi ni na rasa duk wata kulawa daga gare ki a matsayinki na mahaifiyata. Shin ina da wani aibu ne? Ko kuwa na taɓa yi miki wani laifi ne ya sa kika cire ni daga cikin matsayin ‘yarki wacce za ta iya samun kulawa daga gare ki? Na taɓa ce miki ke ba ‘yata ba ce, ko kuwa me?" Momi ta saurin katse ta da tambaya. Nusaiba ta girgiza kai ta ce, "Ba ki taɓa cewa ke ba uwata ba ce. Ba ki taɓa cewa ba haka da bakinki, amma kina faɗan hakan da ayyukanki. Ba wanda zai ga abubuwan da kike mini ya kawo a ransa cewa ke kika haife ni a cikin gidan nan a cikin cikinki. Don Allah momi, ki daina min haka momi, ki daina ba wa duniya damar yi min kallon marainiya alhalin da uwata da ubana." Momi ta sauke kai Tare da cewa idan ni ban miki ba, ki canza wata uwar mana, ai zai fi miki ko? Nusaiba ta kau da kai cikin tsantsan takaici, ta rasa ta yadda za ta iya biyo mata domin ba ma ta ɗauki maganar, ba ta ma ɗauki maganar da wani muhimmanci ba. Ta ɗago kai tare da gyara zamanta kamar wacce za ta roƙi wani abu. Ta ƙara kwantar da murya ta ce, ba a taɓa yin haka ba tun da aka halicci duniya, kuma ba za a fara yanzu ba. Kawai ina so ne don Allah Momi ki taimake ni, nema ki nuna min kulawa ko yaya take, na san cewa ina da uwa. Ko hakan zai kawar da maganganun tunanin da suke karo da juna a cikin ƙwaƙwalwata. Shiru ya ɗan gudana a wurin na ɗan lokaci. Kina da goyon baya da kulawa da gata da tarairaya 100% daga wurin mahaifinki. Ni kuma sai ki ƙyale ni na kula da wadda baya so ɗin ko? Nusaiba ta girgiza kai cikin tsananin takaici, ta ɗago tare da cewa, dan Allah Momi, ban taɓa kallon kin fifita ni da Abba ke yi ba a matsayin daidai ba tabbas ba. Kuskure ne mai girma, amma Momi ba haka ya kamata ki ba a matsayin ki na uwa da kika haife mu. Ke ce za ki iya daidaita abin kawai, ba ki ƙara hargitsa shi ba. Kuskure baya taɓa gyara kuskure Momi. Bai kai hujja ba ki ɗauki wannan mataki a kaina, saboda ni ma ba laifina ba ne. Ban nemi Abba ya fifita ni ba, ba da suna yake min wata abin ba. Wataƙila ma ke kin san dalili, amma ni ban sani ba. Gazawar wannan dalilin ya kai maƙura, don Allah ki faɗa mini menene dalilin, amma ba wannan ba. To na yi miki ƙarya shikenan, tashi ki wuce ki bani wuri. Momi ta faɗi haka tana mai nuni da hanyar ɗakinsu. Nusaiba ta yi saurin girgiza kai da cewa, ba haka nake nufi ba Momi, abin ne kawai a koda yaushe ke ɗaure min kai. Tambaya ce ke ɗaure min kai, tambayar da nake kasa samun amsar ta koyaushe. Tambayar da take yawo a cikin ƙwaƙwalwata, nakan yi tunani kala-kala don gano amsar amma sai na kasa. Ta yaya iyaye guda biyu za su haifi ‘ya'ya guda biyu, amma maimakon su nuna musu soyayya dukkansu sai kowanne ya ɗau zafi ya yi watsi da ɗaya daga ciki? A ƙarƙashin haka dole akwai wani dalili, amma ban san dalilin ba. Don Allah Momi, dalilin nake son na ji, ba saboda komai ba. Kuma me ya riga ya wuce, gyara nake so mu yi saboda gaba, yadda ba za mu yi da na sani ba ko da gaba. Ni kuma duk sanda na kalle ki na riƙa tunowa ce ni ba marainiya ba ce, ina da uwa, a maimakon tunanin da nake yi a yanzu. Don Allah Momi ki taimake ni, ki taimake ni Momi, ki taimaki rayuwata, ni ma na san meye daɗin uwa, ko yaya yake. Na rabu da ɗacin raɗaɗin maraicin da nake fama da shi na uwa. Abba shi ma zai daina fifita ni akan Farida, na yi miki alƙawarin haka. Murmushi Momi ta game da girgiza kai ta ce, idan kina ganin haka ne, to har abada ba za a daina ba. Har abada abban ba zai daina fifita ki akan Farida ba. Dalilin da ya sa kenan har abada ke ma ba za ki daina tunanin wannan magana ba. Kuma wannan dalili shi yasa har abada ba za ki taɓa samun wata kulawa ko tarairaya daga gare ni ba. Da sauri wasu sabbin hawaye suka gangaro suka ci gaba da kwaranya, sun fi na baya gudu kumatunta. Bakinta na rawa ta ce, a maimakon ki rinka ƙarfafa min gwiwa, amma kullum sake tabbatar min kike yi cewa ba ke kika haife ni ba, ba ke ce mahaifiyata ba. Wata uwa ɗaya.
Da ‘yarta za ta zo gabanta kamar haka tana kuka, ta kasa saurarenta, ta kasa share mata hawaye. Me zai hana ki hana zuciyata tunanin da take cewa ke maƙiyata ce, ke ba masoyiyata ba ce, ke ba mai ƙaunata ba ce, ba ki da buri sai ƙaunar baƙin ciki na, ba ki da farin ciki sai baƙin ciki na. Taimako ɗaya za ki min, ki tabbatar da cewa duniya, ki tabbatar wa duniya cewa ba ke kika haife ni ba, ko don sauran waɗanda suke tunani ina da uwa su daina. Wannan shine abin da nake so, domin ni dai na tabbatar ba ni da uwa. Tabbas kamar yadda zuciyata take faɗa min, ta fuskar uwa ni marainiya ce. Yanzu ke ma kin daɗa tabbatar min da haka. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata, da sauri ta miƙe ta bar falon ta nufi ɗakin su. A daidai sanda take shine sannan Farida kuma take fitowa. Farida ta juya ta bi ta da kallo, murmushi na tashi a fuskarta. Idan ranta dubu ne to ya gama yi mata daɗi. Tana so ta gano sai ba a cikin kunci. Ta ƙarisa kan kujera ta zauna tare da cewa, "Momi, dama kin dawo?" "Eh, na dawo ta gaban goshi. Na dawo tun ɗazu," Momi ta faɗa mata sanda fuskarta ta ɗan fara saki. Farida ta waiga tare da cewa, "Ita kuma wancan fa, me aka yi mata take kuka?" Momi ta ɗago kanta ta ja dogon numfashi ta ce, "Oho, ita ta sani." Farida ta ƙyalƙyale da dariya har da kwanciya akan kujera. Tunda ta shigo ɗakin waje ta samu ta zauna kawai take ta kukanta na tsawon lokaci. Maganar abbanta ce ta dawo da hankalinta. "Kuka kuma, ‘yar amana? Wa ya taɓa ki?" Da sauri ta yi zubur cikin muryar kuka ta ce, "Abba, wallahi momi ba ta sona. Ba ita ta haife ni ba, ba ita ce mahaifiyata ba, waye uwana? Abba, wace ce mahaifiyata? A ina zan ganta? Ka faɗa min inda take, ko yaya take." Kuka ya sake ƙwace mata. "Dan Allah Abba, ka faɗa min na je na ga mahaifiyata ko zan samu na ji sauƙi, ko da sau ɗaya ne ta na ganta. Idan kuma ta mutu ne, ka taimaka ka kai ni ko da kabarinta ne na yi mata addu'a, ko zan samu sauƙi a raina. Abba, ka taimake ni." Wani kuka mai tsumar ya sake ƙwace mata. "Yar amana, wa ya faɗa miki baki da uwa? Ko hajiyar ce ta sanar da ke ba ita ta haife ki ba?" Yayi saurin koro mata tambayoyi daidai sanda yake zama bisa gefen gadon. Hawayen da ke idonta suka ƙara gudu matuƙa, tana mamakin yadda Abba ke nuna kamar bai san abubuwan da ke faruwa ba. "Abba, ta yaya zan yadda uwata tana kusa da ni? Idan tana nan, ina take? Ni fa ban ganta ba, don na tabbatar wallahi momi ba uwata ba ce." Yar amana ta kai ƙarshe sanda kuka ya ƙwace mata. Abba ya bi ta da kallo cikin tsananin tausayawa kamar zai fashe da kukan shi ma saboda tausayi. Duk lokaci ƙalilan shiru ya bi tsakani ya gudana a wurin kafin Abba ya ce, "A ‘yar amana, na sha gaya miki cewa ki daina yawan sanya tunani da wasuwasi a cikin ranki, saboda abubuwa ne da ba su haifar da alkhairi game da yawaita su. Ba kamar sauran 'ya'ya kike ba, 'yar amana. Kin bambanta ta fuskar hankali da nutsuwa, shi yasa nake da yaƙini a kanki. Kar ki bari ruɗani ya canza salon rayuwarki, kin ji?" Ya ci gaba da binta da kallo a karo na biyu cikin rarrashi, kuma ya ɗora da cewa, "Ki yi haƙuri, ‘yar amana, ki kuma tsaida hankalinki waje ɗaya." "Abba, ba zan daina damuwa ba, ba zan daina ba. Zan daina damuwa ne kawai idan ka tabbatar mini ba momi ce ta haife ni ba. Don ta haka ne kawai zan daina Kallon cewa uwar da ta haife ni ce take wulaƙanta ni, wataƙila sai na samu rangwame. Don Allah Abba, ka ce min haka ne. Ka ce min momi ba ita ta haife ni ba, kawai shi ne zai sa na samu rangwame, na samu sassauci da nutsuwa a rayuwata. Ya ɗan kau da kai tare da na ce komai ba, domin ya rasa mata inda zai bullo mata. Zuwa can ya dawo da dubansa gare ta, ya kawo goron numfashi ya ce, "'Yar amana, ina alfahari da ilimi da nutsuwarki, shi yasa idan kina magana irin wannan sai na ga kamar ba ke ba ce. Ba irin wannan tunani nake so ki rinƙa yi ba." Irin wanne zan yi, Abba? Me kake so na yi? Ta goge hawayen idanunta ta juyo ta dube shi. Abba ya ce, "So nake ki rinƙa duba ni'imar da Allah ya miki, ga su nan birjik, mahaifinki na son ki, sauran mutane gida da waje duk suna ƙaunar ki, suna sha'awar rayuwarki, kin samu ilimi daidai gwargwado. Duk wani ɗan adam irin ƙaddararsa kenan. Allah ya jarrabe ki da uwa wacce ba ta kula da ke, ya kamata ta baki damar abin da ya kamata na 'ya'ya, amma da sannu za ta dawo da duk dubanta da kulawarta gare ki. Ya Allah, ka shirye mahaifiyata ta daina watsi da 'yarta. Ya Allah, ka sa ta gane ni ya ce da za ta yi alfahari da ni a gaba. Allah, ka kawar da raunanan dalilanta daga ranta, ka karkato da hankalinta gare ni, ni ma na san akwai wacce zan yi alfahari da ita a rayuwata. Wannan shine kawai abin da nake so ki riƙa faɗa a koda yaushe, 'yar amana, kin ji?" Ya kai ƙarshen maganarsa ta sigar rarrashi saboda daɗin da maganar ta yi mata ta sa ta yi murmushi ya tashi daga fuskarta, duk da cewa akwai hawaye akan fuskar. Abba ya murmushin farin ciki da ganin yanayin da ta dawo, ya ƙarasa goge hawayen idon nata tare da cewa, "Sai yanzu hankalina ya kawo nan, Abba na. Na gode da shawararka kuma zan yi amfani da ita." A hankali ya miƙe tare da cewa, "'Yar amana, kina son mahaifiyarki da yawa?" Ba ita kaɗai ba, har da mahaifina da kuma ‘yar uwata ɗaya tilo a duniya. ‘Yar amana ta faɗi haka. To sai da safe, Allah ya kai mu, Abbana. Ya juya tare da ficewa daga cikin ɗakin, ta zamar da jikinta daga jikin jinginar da ta yi zuwa cikakkiyar kwanciya. Damuwarta kaso 90 da wayo. Damuwarta kaso 85% ta tafi bayan sati ɗaya. Da misalin ƙarfe 9:10 na farar safiyar Litinin, daidai lokacin ne harabar makarantar mai tsari na gine-gine azuzuwa da ke zagaye da harabar makarantar ta cika maƙil da ɗalibai da kusan dukkaninsu matasa ne maza da mata da ke ta kaiwa da kawowa cikin tsakiyar ƙayataccen filin. Gefe guda kuwa wasu ɗaliban ne guruf-guruf da ke ta hira wurare mabambanta, wasu na tsaye, wasu na zaune. Hayaniyarsu ce kawai ke tashi, hankali na faruwa. Hankalin kowa na kan abin da ke faruwa. Ba a shiga lakca ba, a daidai lokacin ne kyakkyawar mota ta shigo, ta keto kwaltar da ta shigo harabar makarantar kai tsaye zuwa inda ɗaruruwan motoci suke cak ta tsaya. Ta tsaya kafin ka ankara kuma masu jiran a ba su wani abu, ƙofa ya buɗe. Da sauri Farida ta fito tare da saukowa daga cikinta. Kallon kallo suka yi da matasan da ke tsaye, alamun kar ta san gar ta sangar. Ta ja tsaki ta wuce. Kamar haɗin baki duk matasan suka fashe da dariya. Ɗaya daga cikinsu ya nuna ta tare da cewa, "Kun ganta don Allah. An gaya miki dan ke muka zo nan?" Suka sake fashewa da dariya, ta sake jan tsaki cikin takaici da wucewa. A hankali ƙofar ɗaya motar ta sake buɗewa, cikin nutsuwa da hankali ta fito daga ciki. Fuskar ta cike da murmushi tana kallon mutanen da ke zagaye da ita, da ganinta, kalarta, shigarta Yanayinta, alamunta, babu tambaya. Ku da kanku masu sauraro kun san ‘'yar amana ce. Cikin haɗin baki duka suka faɗa, ‘'yar amana. Saurayin da ya yi maganar ya ce, ku ƙara cewa ‘'yar amana. Duk suka ƙara ɗauka da faɗin sunan nata kamar ba za su daina ba. ‘Yar amana. Ta yi ‘yar gajeriyar dariya da sanyayyar muryarta ta ce, to don Allah ya isa haka, yau kuma ta nan kuka ɓullo? Wato kai Ibrahim kai ne madugu ko? Wanda aka kira da sunan Ibrahim ɗin ya ce, to ku yi shiru. ‘Yar amana ta ce ya isa. Ya juyo gare ta ya ce, dama mun zo ne kawai mu miki barka da isowa. To ina amsawa kuma ina godiya mai yawa, ta faɗi haka. To guys, sai mu tafi ko? Kafin ya kai ƙarshen maganar, wata ‘yar fara gajeriya ta yi farar ta ce, ka sanar mata za mu wuce class mu jira ta don mu yi mata don ta yi mana bitar lecture mana ko? Lecture mu ta jiya don yawan mu ma ba mu gane ba. To aikin ji, madugun nasu ya faɗi haka yana duban Nusaiba. Nusaiba murmushi kawai ta yi tare da cewa to ba damuwa, mu je filin makarantar. Ya sake ruɗewa da shewa, dukkansu suka amsa. Sunanta suke ta maimaitawa, ‘yar amana, ‘yar amana. Ihunsu gaba ɗaya ya cika makarantar. Lallai akwai bambanci ko babu? Kun san ya daga Allah. To gaskiya kasancewar ihunsu da hayaniyansu ya yi yawa, ni ɗan Hamza ba zan iya sauraro ba saboda hayaniya da surutu kan haifar mini da ciwon kai ko ya ɓata min rai ya samin damuwa. Don haka zan dakata ana sai lokacin da suka samu nutsuwa zan dawo don ci gaba da labarin ‘yar amana. Ku kasance da ni, zan ci gaba da baku labarai masu daɗi da ƙayatarwa. Don haka ɗan Hamza ke muku barka da wannan lokaci. Sai ku saurare ni da ci gaban labarin ‘yar amana littafi na biyu don jin yadda za ta kasance tsakaninta da mominta da kuma daɗi da ‘yar uwanta Farida. Ku kanku masu sauraro, na san dole abin zai sa ku a ruɗani ya ɗaure muku kai. So amma ku yi nazari da tunani don yankewa 'yar amana hukunci. Shin momi ita ce mahaifiyarta kamar yadda abban yake faɗa mata? Menene kuma ma'anar sunan 'yar amana? Me yasa yake kiranta da 'yar amana bayan kuma ba ita kaɗai ba ce? Ina dalilin hakan? Shin momin ita ce mahaifiyar nata kamar yadda abban ya faɗa? To in har ita ce mahaifiyarta, za ta sauya daga yadda take? Shin za ta ba ta kulawa da tarairaya? Za ta zamo tamkar uwa ta gari a gare ta? Ko kuma yaya? Idan kuwa har momi bata nuna mata kulawa da tarairaya irin na uwa ba, ya tabbata ba mahaifiyarta ba ce ita? To, idan kuwa ya tabbata ba mahaifiyarta ba ce, wace ce mahaifiyarta? Yaya take? Ya sunanta? A ina take? Kuma a ina za a samo ta? Shin ita wata irin ‘ya ce daga cikin ‘ya'ya? Mahaifiyarta tana da rai ko ba ta da rai? Don jin duk amsoshin waɗannan tambayoyi da jin ci gaban wannan labari na ‘yar amana, sai ku kasance da ni bin Hamza don jin yadda za ta kasance.
Daga ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe game da faɗakarwa, Bin Hamza, sai mun haɗu.